Mata sun fusata da kalaman Malam Ibrahim Khalil. Wasu lokutan akan samu malamai su yi magana, amma ba kowa magana ke wa daɗi ba. Wani lokaci maganan malaman ta fusata maza ta faranta wa mata rai, ko kuma ta fusata mata ta faranta wa maza rai. Haka dai abin yake wasu lokutan juyi juyi, yau a ji daɗi da maganan malami, gobe kuma a ji ba daɗi da maganan malamin. To yau dai abin ya juya ya juyo, inda fitaccen malamin addini kuma shugaban majalisar malamai ta jihar Kano wato Sheikh Ibrahim Khalil ya yi wani furici inda kusan gaba ɗaya mata ɗaya ne suka ji daɗin abin da ya faɗa, inda mafi akasarin matan ba su ji daɗi ba, inda matan suka dinga mero da malam martani daidai gwargwado. Hakika dai Malam Ibrahim Khalil ya yi maganganu masu nauyin gaske a wannan lokacin, amma dai bari mu ji abin da malam ya faɗa kafin mu ji martanin da wasu matan suka mayar masa.
Wani daga shekara 10 sha'awarsa da matarsa ta yi ƙasa, kuma yana son ta, amma ko sha'awa ta motsa masa da ya ganta ko ya tuna ta sai ta kwanta. To kaga wannan ba son ta ne baya yi ba, ga so mai ƙarfi amma ba sha'awa. Saboda shi namiji ba irin mace bace. Shi namiji zai da yawa wanda yake son karuwa ba zai aure ta ba, ba zai aure ta ba, amma kuma inda yake sha'awarta baya sha'awar matarsa. Saboda shi namiji sha'awarsa ba dole a haɗe take da so ba, shi ne abin da ba a sani ba. Zai iya zama yana masifar sanki, amma kuma kina matarsa yana sanki fiye da kowa, amma sha'awarki ta tashi daga jikinsa ko bayan da zai. Kuma ga wata in an ce aure ta ba zai aure ta ba, amma kuma yana sha'awarta a matsayinta na ya mace. To wannan shine ake jahiltarsa. Sannan akan wayi gari ya zama na cewa mai mace biyu ya zama na cewa yana cikin tafiya ba asiri ba magani ba gaira ba dalili, wani dalili a kuna tsautsayi bai sani ba ko bata sani ba, sai sha'awar ta ɗauke a kanta. Da aka ita wannan ƙwaya ɗaya ita kaɗai ce zai iya kulawa, wannan kuma ko yana so ko baya so ba zai iya kula ta ba, kuma ƙila ya fi santa da waccan. Ita wannan sai a ce an mata asiri an hana a san da ita, ko ba haka ba ne, sha'awa ce ta tafi. To ita kuma sha'awa kala biyu ce. Akwai sha'awa mai tafiya tsakanin namiji da mace, kuma duk duniya ba wanda ya sai dawo da wannan sha'awar, ba ko dan baya son ta ba. Akwai wanda kuma sha'awa take tafiya saboda dadewa ko wani dalili ko kaza, amma zai iya samun lokaci lokaci na kula ta. Don haka dole ku fahimci wannan. Akan waye gari kuma ya zama da cewa mutum yana da mace ɗaya, amma shekarunsa ko matansa biyu, shekarunsa sun zo, ga matan yana son su amma ba shi da sha'awarsu, ko ba su masa laifi ba. Ita shan magani, ita shan magani, ita shan magani, amma sha'awar in ta ɗan motsa sai ta mutu, kamar mota ce kafiretin ta ya tsufa kawai. Don haka sai a waye gari ita shan magani, wani lokaci ya sa'a, wani lokacin ba zai sha'a ba. Wani lokaci idan ya daɗe cikin buƙata da sha'awa, sai ya zama da cewa wannan daɗewar da ya cikin bukatan nan sai ta sa shi ya zo ya sha'awa wata, shi kenan sai ya biya buƙata. Wani lokacin ta tafi. To in aka waye gari ta tafi gaba ɗayan nan, dole yana buƙata ya samo sabon ruwa, ba sai ya sake su ba. A da can shekaru 50 60 muna da attajirai a nan ƙasanmu, muna da manyan mutane a nan ƙasanmu waɗanda matansu waɗanda sha'awar ta fita daga jikinsu sukan ba su kyautar gida, tana nan a matarsu, amma sun ba ta kyautar gida sai su je su auro wata. An sake ta a ɓoye, sai a dinga cewa yana da mata biyar, nan ko matansa huɗu. Ita wannan ba matarsa ba ce, ba ta da girki, ba ta da kwana, saboda babu sha'awa, amma kada ya zalunce ta, ita kuma tana son zama da kayanta. Za ka sai je aure wata. Akwai wani mutum ya rasu, aka waye gari yana da matansa biyu, irin wannan shaye-shayen magungunan Ɗakinsa yadda kuka san ɗakin 'yar mai ganye na magunguna, kamar kemis na turawa. Aka waye gari nan an zo za a tafi umara, ana airport sai ga wata yarinya, sai ke cewa kai, amma yarinya can da a ce za ta aure ni, da na san iyayenta da na aure ta. A cikin ayarinsu abokinsa ɗaya sai ce, kana son ta? Ya ce wallahi ina son ta, amma kuma kaga ni babba ne, ba za ta saurare ni ba. Ya ce to ya ta ce subhanallah, ya ce ba wannan a'udhu, babu wannan a'udhu billahi, tunda dai taimaka in muka isa maka sai a ɗora muku aure ko mun dawo. Ya ce shi kenan. Da aka ɗora musu aure suka je maka, suka dawo aka ɗora aure. Da ya shiga ɗakin ta matsayin na budurwa, da ya ɗauka ba shi da lafiya sai ya ji ashe mutum ne sahihi, amma kuma gashi ya ai da safiya ta yi, da ya dinga ɗaukan magunguna yana ji hosu waje, lafiya aikin banza za ku kashe na shi lafiya ta lau, haka ya dinga faɗa. Da aka yi dinga jifa da magunguna, ya ɗau wannan zai ta magani jeho, ya ɗau wannan kwali na magani jeho, ya dinga huluje da su. Ita aikin banza shi lafiya ta lau nake za ku kashe na a banza a wofi. To kun ga irin waɗannan suna nan. Da haka abin da yake sa ba namiji ya aure ba abu ɗaya ba ne, suna da yawa.
To bayan mun ga wannan babban karatu mai ɗauke da babbar magana daga bakin Sheikh Ibrahim Khalil, wato shugaban majalisar malamai ta jihar Kano, ba mi wata wata ba kai tsaye muka garzaya sashen bayyana ra'ayoyi wato gurin comment, wanda a nan ne muka tarar wasu fusatattun mata sun fusata da maganan malam, sun kuma aika masa kakkausan martani. Da farko mun ɗauko muku comment na wata baiwar Allah mai suna Amatullah kamar yadda kuke gani, inda ta yi wallafar tata cikin harshen Turanci, amma da Hausa a taƙaice cewa ta yi: Malam, wannan zai iya janyo babbar matsala ta mutuwar aurarraki tsakanin ma'aurata. Ai ba dole ba ne sai ka faɗi komai da komai, musamman idan ba a rubuce ki a cikin Alƙur'ani ko kuma hadisi ba. Kawai dai kai ne kai bincikenka na karan kanka. Wasu mazan irin abin da suke jira kenan. Allah ya sauƙaƙa mana. Amin. Ita ma dai wata baiwar Allah da bata saka sunanta ba, fitowa ta yi kakkausar magana amma a cikin ruwan sanyi, wanda yanayin kalamanta shi zai nuna abin da take ji a cikin zuciyarta dangane da kalaman malam. Ga kuma abin da baiwar Allah ta rubuta. Allah ya kyauta. Wata ran dai sai ka ji kamar namiji bai da amfani a rayuwar mace. Kullum dai namiji kansa ya sani. Yanzu wannan maganar in ba zalunci ba, meye a cikin wannan huɗubar? To ina aka taɓa so ba sha'awa? To ita macen ba mutum ba ne fi sabilillahi? Irin wa'annan maganganun shi ke sa wasu matan ke ganin kamar aure ba shi da amfani a rayuwar mace, saboda sun san ko sun yi auren wata rana mazan rabuwa za su yi da su. Amma idan suna waje, in wani ya tafi wani ma zai zo. Daga cikin matan da suka mayar da malam martani akwai Momizi kamar yadda kuke gani, inda ta ce, mu ma fa wani lokacin muna daina sha'awarsu, haƙuri kawai muke yi. Ita kuma wata baiwar Allah mai suna Zahrawu Idris a tafashe ta fito inda ta ce, na rantse da Allah maganin da zan kwantar da gaban mijina nake nema, kuma ina samu sai na yi, shi ne kawai tunda ba za ta yi mana amfani ba. Ita kuma wata Ruƙayya Muhammad tambaya ta yi, wadda da alama neman ƙarin ilimi take yi ita, ga abin da ta rubuta cewa, idan mace ce ta daina sha'awar namijin ya za ta yi? Za ta iya neman saki kenan? 'Yan son zuciya. Daga ciki a gurguje akwai wasu zakakuran maza da suka tofa albarkacin bakinsu a cikin wannan rukunin zafafan fusatattun mata da suke yi wa Malam Ibrahim Khalil rubdugun martani. Daga cikin mazan akwai Abdul Agaji, ga abin da ya rubuta. Mata ba za ku fahimci karatun ba, amma wallahi duk wanda ya kai shekara 7 zuwa 8 da mace zai tabbatar da wannan. Wani shi ma mai suna Omshef cewa ya yi, wannan ba gaskiya ba ne, shekara ta 11 da aure, amma ni ban taɓa fuskantar wannan ƙalubalen ba. Kawai in kana son aure ka ƙara, amma bai da alaƙa da daina sha'awar uwar gida. Daga cikin masu bayyana ra'ayoyi akwai wata baiwar Allah da take cewa irin wannan karatun ne sak Malama Juwairiya take yi, Amma ake ce mata tana yin iskanci da batsa. To shin kuma masoya tashar Sabuwar Mujalla, menene ra'ayinku ko kuma fahimtarku akan wannan hargitsin tashin hankalin rigima tsakanin malam da waɗannan mata? Ku rubuta mana abin da ke cikin zuciyarku dangane da wannan batu a sashen bayyana ra'ayoyi, wato gurin comment.